Mai girma shugaban jam'iyya na jiha, Alhaji Hamza Koshe Akuyam, masu girma manya-manyan 'yan tawagar mai girma gwamna da muka taho da su, musamman ɗan takarar mukaddashin gwamna, Right Honorable Awal Muhammad Jatau, ubanmu, yayanmu, Senator Malam Adamu Gumba, da dai sauran waɗanda suke nan da yawa wadda lokaci ba zai bari in kira sunan kowa ba. Mai girma ubanmu uban ƙasa, Sarkin Dass, ga mu gaba gare ka da mai girma gwamna, 'yan majalisar sarki, sauran hakimai na sarki, hakiman karaga, jami'an tsaro, 'yan jarida, assalamu alaikum. Ubanmu uban ƙasa, ga mu gaba gare ka. Mun zo da mai girma gwamna a bisa wata al'ada da ya ɗauko, wadda kafin mu bar ƙasan nan ko jihar Bauchi mu fara fita campaign, sai dai kewaya kanku iyayen ƙasa, wadda cikin hukuncin Allah kai ne na biyu daga ubanmu uban ƙasa mai martaba Sarkin Bauchi, sai kai. Muka je Misau, muka je Katagum, Jama'are, wadda ubanmu Sarkin Ningi har yau da Allah bai sa mun je ba saboda wata larura da baya ƙasar. Amma bayan mun gama wannan, mun fara fita campaign, kuma bayan ya ga iyayenmu, malamanmu kuma duk a ƙasa gaba ɗaya a jihar, fadar jihar Bauchi, wadda duk limamai da alarammomi ya gansu, mun nemi tabarraki irin naku wadda muka nema a wurinku da addu'o'inku, muka fara fita. Mun fara da gamawa, mun je mun ga hakimai da dagatansu da masu littafi da jaurawa, wadda yau Allah ya kawo mu ƙaramar hukumar Dass, ita ne ƙaramar hukuma ta 17, wadda cikin hukuncin Allah wannan abun za mu aiwatar a ƙaramar hukumar Dass kuma a wannan faduwa mai albarka, domin mai girma gwamna ya ce in mun zo Dass, saboda wasu dalilai wadda kai ka sani, mai girma uban uban ƙasa, shi gwamna ya sani, mu da muke tafe da shi duk mun sani, ya ce a fadar ubansa za a zo a ga dagatai da hakimai gaba ɗaya na ƙasar Dass kafin abin da kuma gwamnati za ta gama a kai. Wannan, ranka shi daɗe, uban uban ƙasa, shine abin da yake tafe da mu, kuma a yanzu zan gayyaci mai girma gwamna saboda ya isar da sakonsa zuwa ga waɗannan iyayenmu, iyayen ƙasa. Assalamu alaikum. Mai girma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Your Excellency, the Right Honorable Speaker of the Bauchi State House of Assembly and the Chairman, Conference of Nigerian Speakers, Right Honorable Abubakar Y. Suleiman Dangaladiman Ningi, the Deputy Speaker, the Chairman of the party, Alhaji Hamza Koshe Akuyam, the DG, Your Royal Highness, the Emir of Dass, Usman Bilyamin Usman, our father, the father of all Jarawa today. The Deputy Gubernatorial candidate, distinguished senators that are here, our elder brother, General Usman, dagatai da sauran 'yan majalisar sarki, abokanmu, aminanmu da muka zo da su, da sauran shugabanni na jam'iyya daga sama har ƙasa, al'umman ƙasar Dass, sauran jama'a, musamman ma jami'an tsaro da 'yan jarida, assalamu alaikum. Mai martaba, mun zo wajenka kwanakin baya, wannan zuwan dagatai ne, kuma ka nuna mana mu 'ya'ya ne, ka ce kar mu je mu zauna a ko'ina, mu zo mu zauna a fadarka. Muna godiya, Allah ya saka da alheri da wannan zumunci da ƙauna da ka nuna mana. Abin da ya sa 'yan abubuwa ba a ƙarasa su wanda ka sani na naɗin hakimai, saboda dai waɗansu gyara da muke so mu yi, shi ya sa muka zauna a nan. Watakila da yanzu muna zagayawa kan hakimai ne, amma yana ɗaya daga cikin abubuwa da suka rage kaɗan da za mu ƙarasa in muka samu dama. Insha Allahu, Dass ma za ta samu hakimai, kuma za a same shi cikin adalci da yardarka da yardan mutanen ƙasan, yadda za a yi cikin adalci wanda kowa zai ji daɗin an yi. Idan ban yi hakimai a Dass ba, To gara ma ban yi a ko'ina ba, don garinmu ne nan ku sani, ba an mai da ku baya ba ne, gyara ne ya taso ya sa muka dakatar, za mu yi. Ina roƙon ubana uban ƙasa ya ba mu wuri, saboda ba inda muka zo muka irin wannan taɗi da uban ƙasa irinka, wanda ma zai kawo jawabi bayan na yi magana, watakila ɗaya ne daga cikin wanda ka sani manya-manyan dagatai a ƙasanka, wanda watakila ko zai zama hakimi ban sani ba. Saboda haka muna tafe, kuma tun da kana nan za mu yi magana. Mun fara aiki shekara 3 da watanni wajen 9, wa'adinmu ya kusa ƙarewa. Mun fito a madadin PDP daga sama har ƙasa, a madadin shugaban ƙasa insha Allahu Atiku Abubakar, da ni kaina da na riga na shiga na shekara 4, na fara ayyuka masu yawa ban ƙarasa ba. Ɗaya daga cikinsu shine gyara masarautar Dass, da gyara gidan masarautar Dass, da hanyar Bununu zuwa Dass, da kuma gyara hanya daga Bazali zuwa Rimin Zayam. Kun ga ayyuka suna tafiya, amma lokaci ya cin mana, muna buƙatar ƙarin lokaci. Mu yi su, mu ƙarasa su, kuma mu ɗora akan wasu insha Allahu. Saboda ayyukan da yawa, taɓarɓarewan abubuwan da yawa, musamman ma na ilimi da lafiya, da kuma shi kansa zamantakewarmu. Shi yasa muka fito, mai martaba da bazanku, bayan mun zo mun ɗauki harami da miƙati a nan, muna zagayawa, yau shine na 17. Duk inda muka je muna ganin hakimai da dagatai da masu littafi da limamai da masu ruwa da tsaki a kowane ƙaramar hukuma. Kuma muna kwana a garin. Yau a nan ni baƙonka ne, ko da yake nan ni ba baƙo ba ne, gida ne. Komai kusancin Dass da Bauchi a nan zan kwana, saboda za mu yi tattauna da ƙungiyoyi da sauran shugabanninmu na jam'iyya da stakeholders. Muna godiya shigowar mu gari, mun ga irin karɓan da aka mana. Mun shigo Dass ta kowane hanya, mun shigo ta ta Bazali, yanzu mun shigo ta ta Falantulugo, mun shigo ta kuma ta hanyar Tafawa Balewa, mun shigo ta ta hanyar Bagyal. Saboda haka mun shiga Dass ta ko'ina. Yau za mu samu mu huta, mu tattauna, bayan nan ba inda za mu je sai masauki don mu samu mu tattauna da wayannan bayin Allah da muka maka magana. Za mu zauna da limamai a nan in suna nan, da kuma fastoci wanda su ma za mu tattauna. To duka neman alfarma ne, alfarma wa jam'iyyar PDP daga sama har ƙasa. Da ni kaina in ƙara shekaru, in ƙarasa aiki, in ƙara, da kuma sama mana uban ɗaka, uban gida, wato shugaban ƙasa, wanda zai zo ya karɓa a wajen ɗan uwansa Muhammadu Buhari, wanda mulkinsa mun ji daɗi a jihar Bauchi. Ko da yake jam'iyyar mu ba ɗaya ba ne, amma uban ƙasa ne. Kamar yadda nake faɗi a ko'ina, Buhari ya zama tsohon gyare a jihar Bauchi. In baka ci ba, babanka ya ci. Balle mu mun ci, saboda ya kawo mana ƙudurin maganan man nan, wanda muke buƙatan ɗan uwansa ya zo shi ma ya ci gaba. Wataƙila ba don shi ba, da wannan mai bai zama reality ba. Shi yasa muke neman alfarma a zaɓi Atiku Abubakar daga arewa maso gabas, shi ma ya ci gaba da abubuwan alheri. Arziki zai zo ƙasanmu kamar yadda aka fara a baya. Haka kuma kazalika ni kaina a matsayin ɗanku. Kuma ina fata ban ba ku kunya ba a matsayina na Bajari, wanda nake aiki bisa da adalci. Kowane ɓangare ana musu aiki, kowane local government ana musu aiki, gidan sarakuna da sauransu, don dai mu bar baya mai kyau, inda ba za a zo a maka gwalo ko a maka gori cewa ɗanka ya yi mulki a jihar Bauchi ya yi abin kunya ba. Haka kuma sanata da muke so a zaɓe shi, wanda yake mana biyayya, mun gode abin da aka mana a baya, da ni da Malam Adamu Gumba. To yanzu ga Salanken Bauchi, daga fadan Bauchi yake kuma ɗanmu ne. In an tura shi zai taimaka mana wajen samun abubuwan shigowa a ƙasar Bauchi, a ƙasar Dass, wanda daga kasafin kuɗi da ake yi na Najeriya, insha Allah za a samu. Haka ɗan majalisar tarayya da wani bawanmu muka ce Shi ma ya taba ba shuri a gan shi, shi ne Kefas Magaji. Shi ma muna neman masa alfarma a ba shi dama don ƙwararre ne kuma yana mini biyayya. In na tura shi Abuja ba zai tsangare irin wasu ba, zai dawo ya bani bayani kuma zan sa shi aiki kuma zai muku. Dama bawanmu ne, tunda na bar Bogoro zan ce bawanmu ne ana. To sai kuma ɗan majalisar jiha wanda gashi nan ɗanka ne, kowa ya san shi, Babangida. Allah ya taimaka in samu abokin aiki wanda ba zai wuya ba. Na san muna magana da kai dare da rana, amma ba sai ka wahala ba, zai zo ya gaya mana duk abin da muka yi a ƙasar Dass. Ba wanda yake gaya mana sai dai mu muke yi da kanmu don ba ku da wakili. Saboda haka muna roƙo a ba da Babangida dama shi ma ya zo ya zauna a majalisar dokoki na jihar Bauchi kuma ya muku aiki. Ayyuka da yawa yanzu misali na ilimi na College of Education. Kwanan nan za ku ga abin da za a yi wajen ganin cewa wannan abu ya tafi. Wannan mun yi ne mai martaba saboda kai kaɗai ne a sarakunan yanka da baka da irin wannan makaranta sai dai na community. To gwamnati tana sane da wannan. Idan ba mu samu daga gwamnatin tarayya ba, mu ma 'ya'yanka muna da ƙarfin da za mu yi, kuma za mu yi shi da izinin Allah saboda 'ya'yanmu su samu wajen aiki. Ga su ɗingim a cikin garin Dass. Idan ba da irin wayannan ma'aikata ba, ba yadda za a taimaka. Za mu ƙarfafa noma da sauran abubuwan sana'an hannu don a samu abin yi a ƙasa, a yi walwala. A ba mu dama mu ƙara wasu shekara 4, a kuma ba mu abokan aiki da kuma ubangida a Abuja. Muna godiya, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Kuma maganar tsaro muna godiya wa mai martaba da su masu gunduma da sauran sarakuna irin hidima da ake wa al'umma. Mu ma muna tare da su don abin da ya haɗa mu kenan gina sabuwar Bauchi. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum. Ranka da Burshu.
Ya shi ma gwamna Kaura, tsinin kibiya maganin tsinannu. Gwamna na aiki mahasada na zagi. Kai ne madugun siyasar jihar Bauchi, kai ne lamba ɗayan siyasar jihar Bauchi. Duk inda za a yi ma uwar kishiya, gwamna Kaura, ba za a ce duwawunta ɗaya ba, sai dai a ce biyu ƙanana. Ya aka iya da ikon Allah, sai gani, sai sauraro, kana zuwa muna zuwa, baka zuwa ba mu zuwa. Rumun babban motsi ɗan Muhammadu, kurmi ya raba ka da kowa. Isha, babban sallah da an gama ki sai barandami, mugun ƙarfe, a kashe da kai, a yanka da kai, jan biro maganin daƙiƙin yaro, gwamna Kaura gyara garin ki tashi. Gwamna ka mai da karkara ta zama birni, birni ta zama London. Ɗan sarkin Duguri Muhammadu, ɗan sarkin Duguri Adamu.
Mai girma gwamnan jihar Bauchi, ubanmu uban ƙasa ya ce shaida maka cikin hukuncin Allah yanzu zai tashi ya bar maka faduwar gaba ɗaya. Dama kun san ya ce fadarsa mai gida ya zo, ka gana da dagatai da kuma masu littafi kamar yadda muka saba ko ina. Sannan mutanen fada kuma mai girma hakimi, mai girma mai martaba sarki ya ce zai fita da ku gaba ɗaya sai ya